Wannan ya ce Allah ya ƙara malam nisan kwana da ƙarshe mai kyau, amin. Malam, ya halarta mutum ya kai ziyara garin da Allah ya yi azaba don ganin ayoyin Allah? Sannan don Allah suna bawa to ta yanke, kun yanke ta. To a mutum zuwa garin da idan mutum ya yi tafiya domin ya yi izina, wannan Allah ya yi umarni da shi. Qul siru fil ardi fanzuru kay afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim. Me yasa ba su tafiya a bayan ƙasa ba domin su ga yaya ƙarshen waɗanda suka kasance gabaninsu ya kasance? Saboda haka mutum in ya je waje da azaba ta sauka domin ya gani ya yi izina, ya halatta mutum ya wannan tafiyar. Sai dai ba waje ne mutum da zai je domin shaƙatawa ko domin zama da shaƙatawa a wajen ba. Yanzu kamar ana cewa a nan daidai Baharul Mayyit din an yi wani katafaren hotel mai tauraro 7, a nan ake kwana a wajen 7 star. To kaga wannan in muka duba hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na tafiyarsa yaƙin Tabuk, inda ya ce idan aka zo Mada'inu Salih, biladu Thamud, a yi gaggawa a wuce, kuma a tuna, wato a yi kuka, in ba za a iya kuka ba a ƙaƙaro kuka, wato domin isa matuƙa wajen yin izina. Saboda kaga ba wajen shaƙatawa ba ne, ba wajen jin daɗi ba ne, waje ne na mutum ya je ya ga aya. Idan mutum ya je da wannan kasadin, kaga ta zamanto tafiyar ibada, Allah zai ba shi lada. Ya yi aiki da umarnin Alkur'ani kuma ya yi koyi da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Shi ne a hadisin cewa yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku shiga wurin da mutane Allah ya azabtar da su face kuna kuka ko kuna ƙaƙarar kuka. To kaga wannan ya nuna mana shine ladabin zuwa irin waɗannan wurare. Duk da yake umarni ya zo a cikin Alkur'ani kan aje, to amma in za a je sai a je domin wannan izina. Sannan wannan ya ce Allah ta'ala ya karfafi imanin malam ya kuma tabbatar da digadigai akan hanya mai kyau, amin. Kwanaki an yi maganar ba da bashi daga cooperative, amma su wannan suna ba da bashi ne na kuɗi kawai, a kuma dawo da su ba ruwa. Sai dai za a ajiye 15,000, za a sayi fom, a sannan za a riƙa karɓar 200 a duk sati. Dole da cewa a ƙarshe za a dawo da wancan 15,000 idan an gama biya. To akramakallah, wannan menene matsayin waccan 2,200 ta duk sati? A maganar zakkar kayan miya da makamantansu, menene ya fi daidai? A dangane da na cooperative, inda za a ba da bashi, in za a caji wani abu, a ce duk sati za a rinka ba da 200, to wannan kuɗin ruwa ne. Kuma sawa'un kuɗin na cooperative ne ko ba na cooperative ba, riba ko daga kuɗin baitul mali ake bayarwa ake ɗora wani abu ta zama riba, ba ta halatta ba. Kaga dai kuɗin baitul mali kuɗin Allah ne, to bai halatta a yi riba a wajen karɓan bashi ba. Ballantana kuma kuɗin cooperative ɗin, kuɗin yan cooperative ɗin ne da suka tara, sannan za a ba su bashi kuma a ce sai sun biya a duk sati suna biyan 200. Wannan 200 da suke biya duk sati riba ce. Waɗansu sukan ce za a sai akwai kuɗin form na cooperative. To idan kuɗin form ɗin shine ainihin kuɗin ɗawainiyar da suke yi ta gudanar da cooperative, daga shine ke samun kuɗin ɗawainiyar da ake na gudanar da cooperative ɗin, shine gwargwadon kuɗin da wato za a ɗora taklifin baya da bashin, to babu laifi. Kamar idan mutum ya zo ya karɓi bashi, kai wanda ka ba da bashi ka ce to a rubuta, sai ya ce to ni a ɗauki a je wajen lauya wanda shine zai rubuta wannan bashin. To idan shi wanda ya ba da bashin ya ce kai za ka biya lauya kuɗin, kaga zai zamanto ƙari akan bashin da ya karɓa. To wannan kuɗin tunda ba ga amfanin wanda ya bayar da bashin ba ne, ga maslahar, duk da yake ga maslaharsa ne a rubuta bashin, maslaharsa ce, amma ba amfaninsa ba ne, ba ƙari ne da yake zuwa a cikin kuɗin da za a biya shi ba. To.
Idan aka ɗora ma wanda ya ci bashi biyan wannan kuɗin, wannan babu laifi. Wani ya cikin furu'un Hanafiya ko malamai sun tafi akai da shi, Majma' al-Fiqh al-Islami suka yi fatawa. Saboda haka idan wannan 500 ɗin kuɗin fom shine a maimakon hidimar biyan bashin, to babu laifi. Amma shi ma dole sai an tabbatar cewa abin da suke kira annafaqatul fi'liya, wato ainihin abin da ake buƙatar a biya kenan domin a yi wannan hidimar ta biyan bashin, to wannan ya halatta. Amma idan don su samu kuɗin shiga ne ta wannan hanyar, wannan bai halatta ba. Babun bashi shari'a ta takura ƙwarai da gaske. Abdullahi bin Mas'ud ya ce idan mutum ya baka bashi ko cikin tafin hannunsa ne na ingiricin da zaka ba mu dabbarka, kada ka karɓa in ya ɗora maka akan abin da ka bayar, saboda isa matuƙa da ka'idar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ruwaito ya faɗa: kullu salafin jarra naf'an fa huwa riba. Dukkan bashin da ya janyo wani amfani ga wanda ya bayar da bashin, to wannan amfanin ya zamanto riba. Saboda haka sai a yi taka tsantsan wajen wannan mu'amala. Dangane da a kayan miya da makamantansu, mafi ingancin magana babu zakka a kansu. Wannan shine mazhabar Malik da jumhur, sabanin al-Imam Abu Hanifa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a Madina ana yin noman kayan lambu, bai taɓa karɓar zakka a kayan lambu ba, bai taɓa karɓar zakka a kayan lambu ba. Irin lansur ɗin nan da ake yi, su ma suna da shi a lokacin, baya karɓar zakkarsu. Sharaɗin abin da yake nan aikin noma wanda a karɓi za a bayar da zakkarsa, ya zamanto abu wanda za a iya ci a rayu a kansa, sannan kuma za a iya ajiye shi ba tare da ya ɓaci ba. Kayan miya ba za ka iya ajiye su ba. Kayan miya kayan miya ne, ba za ka rayu a kansu ba. Dole sai ka haɗa su da tuwo. Ko ka ga mutum inda yake shan kuɓewa kawai a ce a ita yake rayuwa, ba zai yiwu ba. To shi yasa sharaɗin da malaman Malikiya da jumhur suka sanya kenan dangane da kayan gona. Saboda haka kayan miya a bisa sahihin magana babu zakka a kansu. Amma abinda aka ruwaito a ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard, ku ciyar daga abin da kuka yi tsururi da kuma abin da muka fitar muku da shi daga ƙasa. Malamai suke cewa duk abin da noma ya fito da shi daga ƙasa, Allah ya ce ba da zakkarsa. To wannan am ne urida bihi al-khas, ya zo lafazi mai gamewa, amma waɗansu abubuwan ake nufi saboda dalilin aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai abubuwan da ake nomawa ƙasa take fitar da su, bai karɓi zakkarsu ba. Saboda haka ya nuna ba su ake nufi a cikin ayar ba, ana nufin sauran abubuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayanin zakkarsu, wato abubuwan da ake auna su da a kwanan awo, ana kuma ajiye su, kuma ana iya rayuwa a kansu. To sannan wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da imani, amin. Malam, an yi min haihuwa ɗa namiji, ina so in sa masa suna Nawas. Malam, shin Nawas sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam? Eh, akwai Nawas ibn Sam'an daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bashi albarkacin mai suna. Sannan wannan ya ce dan Allah ina da tambaya ne, ina service ne a nan Kano, aka yi posting ɗina wata day secondary school nan cikin Kano, wadda idan na ce kullum zan dinga zuwa daga inda nake sai na makara saboda nisa da wahalar samun abin hawa. Sai muka yi magana da principal cewa idan ina so za a ɗauki hayar malami ya dinga ɗaukar subject ɗin da aka bani, duk wata idan na zo karɓar clearance zan dinga ba da wani abu ana bashi. Mun yi magana ne da duk wata zan ba da 10,000. Amma abin mamaki, ran nan na shiga unguwar na tambayi 'yan makarantar ko suna yin subject ɗin da na biya a kan shi, suka ce ba sa yi. To malam, dan Allah ni ina da laifi, kuma wata shawara za ka bani? Eh, kana da laifi da ka shiga cikin wannan yarjejeniya wadda take ta rashin amana. Ba amana, amana aka baka, ba a baka amanar wannan amana, wato kai aka ɗauka aiki saboda qualification ɗinka, saboda kai ne ka samu wannan takardar ta NYSC, wanda a takardar certificate ɗin digiri, kuma da wannan mujibin wannan za a ce ka yi wannan hidimar ta ƙasa, kuma ba kai ba ka zo ka sa wani yayi. Saboda haka kaga ka ci amana kenan. An yi kayi shaidar zur, abinda aka baka, abinda aka ce kayi baka yi ba. Saboda haka wannan asalin ittifaƙiyar da kuka yi da kai da principal ittifaƙiya ce haramtacciya. Saboda haka ka tuba ya zuwa ga Allah, ka koma ka ci gaba da aikin da kake yi, shine zai halatta maka cin wannan dukiyar. Kuma wannan 10,000 da ake bama principal haramtacciya ce.
Ya kamata a dawo da ita. Sannan kai kuma tunda baka ci ta ba ta halal, in an dawo maka da ita ka bayar da ita sadaka fi sabilillah, bai ta cancanta ka ci ta ba. Hatta ita kanta waccan ɗaya 20,000 ne ake ba su ko? To ɗaya 10,000 da ka ci, to balance ɗin wanda ka ci ko nawa ne, shi ma ka ci haramtacce. Don haka ka biya, don haka ka fita daga wannan dukiyar, ka bayar da shi sadaka ga mutane domin ka fita daga dukiyar haramu. Wato mutane ana sassauci da amana, ana sake da amana, bayan kuma dukkan wata amana wadda aka rataya ta da wato biyan dukiya, mutum ya kamata ya tsantseni a kai, kada ya je ya ciyar da kansa haram. Ciyar da kai haram tana haramta wa mutum samun karɓar addu'a. Sannan wannan ya ce mutum ne ake bin sa bashi kuma yana da kadarori da ya sayar da su zai fitar da idan ya sayar da su zai fitar da zakka, to sai ya fara biyan bashi da ake bashi sannan zai fitar da zakkar ragowar kuɗin. A'a, ai ba a sayar da kadarori don a fitar da zakka. Ba a sayar da kadarori don a fitar da zakka. Idan ana bin ka bashi, idan ana bin ka bashi kuma kana da dukiyar da zaka fitar mata da zakka, kana da dukiyar da zaka fitar mata da zakka, kuma kana da kadarori da za a iya sayarwa a biya bashin, to wannan bashin ba za ka zagwanye shi ba daga cikin dukiyar da za ka fitar mata da zakka, ka ce ai ana bin ka bashi. Kun san ka'idar shari'a, idan mutum yana da miliyan 5 kuma ana bin sa bashin miliyan 3, ba shi da inda zai biya bashin, ba shi da kadara, amma ana bin sa bashi, sai dai wannan kuɗin da yake hannunsa. To idan ya tashi fitar da zakka, zai zagwanye miliyan 3 ɗin da ake bin sa ta bashi, sauran miliyan 2 ita zai fitar ma da zakka. To amma idan yana da kadara wadda za a iya sayarwa don a biya bashin miliyan 3 ɗin nan, to sai ya biya bashi, sai ya biya zakkar miliyan 5. Wannan bashin ba zai tawaye kuɗin zakkarsa ba. Gidan da yake zaune a ciki yana daga cikin kadara da za a iya sayarwa. Shi kuma ana kaddara cewa idan za a yi masa wasosan dukiyarsa, za a yi masa taflisi, ma'ana bashi ya cinye dukiyarsa. In aka zo aka sami gidansa, idan gidan da yake da shi mai ɗaki 5 ne, shi kuma ɗaki 2 zai ishe shi, sai a sayar da mai ɗaki 5, a sai masa mai ɗaki 2, sauran balance ɗin kuɗin a biya masu bashi. To saboda haka hatta bashin Allah ma haka za a yi na biyar. Saboda haka idan aka kaddara yana da kadara, amma kadarar ta gidansa ce da ya mallaka, to sai a duba a gani wannan gidan shine ya fi ƙarfin buƙatarsa. In ya fi ƙarfin buƙatarsa, sai a kaddara a ga da nawa ne ya fi ƙarfin buƙatarsa. Idan rarar kuɗin da ya fi ƙarfin buƙatarsa da shi za ta biya wannan bashin, to wannan bashin ba za a tauye shi a cikin uwar kuɗin da zai fitar mata da zakka ba. Wannan shine ka'idar zakkar bashi wajen Imam Malik. Akwai malamai da suka sassauta wajen babu bashi, ba su ƙayyada wannan ƙaidi ba, suka ce mutlakan idan mutum ana bin sa bashi zai zabtare daga cikin zakka. Amma wannan magana ta Imam Malik ita ce wadda take mafi tsaka-tsaki kuma mafi adalci ko mafi kuɓuta daga ya zamanto baka ba da haƙƙi ba. Domin idan ba a zabtara bashi, ka je ka zabtara bashi, ya zamanto zakkar har yanzu tana nan akan wannan kuɗin bashin da ka zabtare baka biya ba, zai zamanto Allah yana bin ka bashin wannan. Saboda haka sai a rinka yin hattara wajen lissafin yadda ake fitar da zakka. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.